Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafi da shi daga ƙungiyar wato AES, Niger, Mali da kuma Burkina Faso a wannan lokaci akan abubuwan da ke faruwa. Kidai mai sauraro, gyara zama domin ka ji tun daga fara ƙarshe akan labaran da muke tafi da shi.
Ƙasar zanga-zangar nuna goyon baya da kuma amana da sojojin da ke mulkin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Kaftin Ibrahim Traore bayan yunkurin juyin mulki da aka kitsa masa daga Cote d'Ivoire da bai yi nasara ba, da ma kuma yadda wani jami'in gwamnatin Amurka ya soki lamirin mulkin sojojin. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana wannan rahoto.
Dandazon masu zanga-zangar ta ranar Laraba sun yi cincirindo ɗauke da tutocin ƙasar tare da ɗaga hotunan shugaban riƙon ƙwarya Kyaftin Ibrahim Traore, suna rera waƙoƙi da furta kalaman ƙarfafa gwiwa ga shugaban don tabbatar da goyon bayan su gare shi, tare da shan alwashin bashi kariya domin tsallake makircin da ya janyo mutuwar wasu fitattun jagororin ƙasashen Afirka a shekarun baya sakamakon barazanar juyin mulki da katsalandan da yake fuskanta daga ƙetare. Da yake jawabi a gaban masu taron, Firaministan Burkina Faso Jean Emmanuel Ouedraogo ya ce wannan zanga-zanga za ta aiki da sako mai ƙarfi ga ƙasashen yamma, wanda ake ganin shagube ne ga kwamandan sojin Amurka Janar Michael Langley, wanda ya zargi shugaba Traore da handame arzikin zinaren ƙasar tamkar mallakinsa, ba tare da la'akari da kuncin rayuwa da al'ummar ƙasar ke ciki ba.
Ce qui se passe ce 30 avril 2025
Ya ce abin da ya faru a wannan rana ta 30 ga watan Afrilu sako ne mai cike da darasin rayuwa ga turawan mulkin mallaka na yamma, waɗanda yanzu haka suka fara shiga taitayinsu bayan da suka gane cewa mun tsaya da kafar mu, kuma za mu ci gaba da yin tsayin daka har sai mun cimma nasara. Salon yaƙin namu irin na shekara 1987 ne, amma a wannan karo ba za mu karaya ba.
Mais cette fois, ça ne passera pas.
Zanga-zangar dai bata tsaya wa Wagadugu, babban birnin ƙasar kaɗai ba, har ma da birni na biyu mafi girma wato Bobo Dioulasso da kuma Boromo. Oschibi Johan na ɗaya daga cikin jagororin shirya gangamin.
Nous sommes là aussi pour dire au général américain, au lieu de faire un rapport.
Ya ce mun taru a nan don shaidawa janar-janar na sojojin Amurka cewa muna sane da irin rahotannin ƙanzon kurege na tsaro da suka saba tattarawa. Janar Colin Powell ya yi ƙarya. Gashi mun ga an kashe Saddam Hussein. Barack Obama ya yi ƙarya domin mun ga an kashe shugaba Gaddafi. Tattalin arzikin ƙasarmu namu ne, ba na wasu ba. Haka ma zinaranmu. Dukkan ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da muke da su arzikinmu ne.
Notre économie nous appartient. Notre or nous appartient. Le bien de notre sous-sol nous appartient.
Haka ne batun yake ga Raymond Yabuga, wanda shi ma ya nuna damuwarsa da mawuyacin halin da shugabannin Afirka na baya suka samu kansa a ciki a hannun magauta na ƙetare.
Actuellement, les époques ont changé. La génération égale.
Ya ce yanzu lokaci ya sauya, al'umma ma ta sauya. Ba za mu taɓa bari a shirya wa shugabannin Afirka kutun gwilar kisan gilla ba, kamar yadda aka yi wa Thomas Sankara da Lumumba da kuma Gaddafi.
Plus de Sankara, plus de Lumumba, plus de Kadhafi assassinés comme en leur temps.
A cikin watan Satumban 2022 ne Kyaftin Ibrahim Traore ya karɓa ikon mulkin ƙasar da tsinin bindiga, tare da alkawarin kawo ƙarshen ta'addancin da ya addaba ƙasar. Juyin mulkin ya janyo wa ƙasarsa takunkumi daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, kamar yadda aka lafta wa takwarorinta Mali da jamhuriyar Nijar. Lamarin da ya fusata ƙasashen suka shura takalma suka fice daga cikin ƙungiyar, sannan suka kafa tasa sabuwa fil mai suna AES, baya ga katse alaƙa da uwar gijiyarsa Faransa.
Wannan babu shakka wayannan wato ƙasashe na yankin Sahel na Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali sun yanke wannan hukunci ne ba don komai ba sai illa ganin wato hakan zai kawo masu babban ci gaba a ƙasashen nasu na yankin Sahel baki ɗaya. Wannan kuma yanzu haka wato wayannan ƙasashe ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga, wanda kuma wato sojojin ƙasar na iya bakin ƙoƙarinsu da kuma wato ƙungiyar da suka haɗa da AES da ke tallafa wa wayannan ƙasashe Domin tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin wato ƙasar Nijar da kuma wato ƙasar Mali da kuma wato ƙasar ta Burkina Faso. Wanda kuma babu shakka a kodayaushe wayannan shugabanni na ƙara samun goyon baya ga wato 'yan ƙasar baki ɗaya, wanda kodayaushe 'yan Nijar da kuma 'yan Burkina Faso da ƙasar Mali ke ci gaba da wato fatan alkhairi ga wayannan shugabannin CNSP, wanda babu shakka ke kawo babban ci gaba a Jamhuriyar ta Nijar, kamar yadda wato Assimi Goita, shugaban ƙasar wato Mali, shi ma ke kawo wato babban ci gaba a ƙasar tashi ta wato Mali, kamar yadda wato Ibrahim Traore ke kawo wato manya-manyan ci gaba a ƙasar tashi ta Burkina Faso. To mu da makama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.